من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. Muna na kan bayani akan abubuwan da suka shahi haƙoƙin yaro da abubuwan da suka kamata a yi mishi, tun daga zana mishi suna mai kyau da kuma kiyaye sunayen da ba su da kyau wanda ba su dace ba. Yau za mu ga sabon bayani wanda malam yake a nan wurin, wato bayan haihuwar yaro abubuwan da ake yi mishi kenan. To sai yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance wato yana umartar mutane da su yi ma yara aski lokacin da aka yi su. A nan wurin yake cewa shari'a ta musulunci wato ta kwaɗaitar da uwaye akan su yi ma yaran su aski lokacin da aka yi su, wato a rana ta bakwai kenan. Yake cewa ana yi ma yaro aski a rana ta bakwai, wato a gusar mishi da wannan gashi da yake tare da shi, duk wani abu da zai iya zama mishi cuta a jikin shi sai a gusar mishi. Da haka kuma gashin nan da aka cire, wato aka yi ma yaro aski, sai a zo a auna shi da wani abun awo, wato a samu wata dukiya sai a auna da gashin, sai a yi sadaka da shi kenan. To wannan shine abin da ya kasance ana yi kenan. Idan da hali sai a auna gashi da kuma wata dukiya sai a aza daidai abin da ya kai mizanin wannan gashin, sai a yi sadaka da shi, a yi kyauta da shi. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Da haka sai yake cewa bayan wannan, bayan an yi ma yaro aski, wato a lokacin kuma an auna gashi, an yi sadaka da abin da ya kai adadin wannan gashin ko kuma nauyin shi, an yi sadaka da shi, to sai kuma abin da zai biyo baya. Yake cewa yana daga cikin wato abubuwa da shari'a ta zo da su, wato na tsafta ko na kula da wato rayuwar ɗan adam, shine abubuwan da ake kiransu da wato khisalul fitra, ko abubuwa da suke na fitirar ɗan adam. Wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wato ya kasance yana umarni da a yi su. Daga cikin wannan khisal shine akwai abin da ake kiran shi da yanka kenan. Ana yi ma yara